Mayweather ya kai ƙarar wata budurwarsa Shantel Jackson da suka rabu shekaru da dama da suka wuce. A cewarsa, bayan rabuwarsu ta saci katin kuɗinsa kuma tana zarar masa kuɗi daga asusun kuɗinsa na banki zuwa asusun kuɗinta ba tare da ta sanar da shi ba. An hangi Violence, shahararren 'yan wasan fina-finan ƙasar Ghana, tare da uban ɗiyarta James suna shaƙatawa, da alamun suna cikin jin daɗi kuma babu alamar baƙin ciki ko ƙuncin rayuwa a tattare da su, yayin da ta sanya hoton da suka ɗauka tare a shafinta ta Instagram. Ƙungiyar nan ta matasa mai samar da ci gaba da wayar da kan matasan Hausa Fulani ta naɗa wa Aliyu Muhammad Idris, wanda aka fi sani da Ali Network, sarautar sarkin barkwancin Hausawa a garin Kaduna, saboda rawar da yake takawa wajen inganta al'adun Arewa na gargajiya da kuma kira da yake wa matasa da su guji ta'addanci. Rahama Sadau ta samu karɓuwa a hannun fitattun jaruman masana'antar Nollywood da ke kudancin ƙasar nan, yayin da wata fitaccen jaruman Nollywood Linda Osifo ta bayyana ƙudurinta na yin wasa tare da jaruman Hausar Rahama Sadau. A cewarta, Rahama Sadau 'yar fim ce wadda ke cike da basira.